Kamar ni wannan da duniya ya cewa Kwankwasiya ta mun riga da wando. Da ta ai bai san tarihin bane. In san tarihi, ni za ku siya riga da wando. Ni na fara sa Kwankwasiya da ni more ni ina ni na ba suna, ni na ba Kwankwasiya mun tare ka ce in an ce wasu a ce amana. Mu biyu wanda Kano ba mutumin da ya yi Kwankwasiya a lokacin da ina wallahi Kano. Ina da digiri na nake aji, na je kasuwa da zama mai talla magani. Na hau ina talla, wallahi la azim ina talla Kwankwasiya. Na je kan tukuri na yi, na je kuma bai na yi duk kasuwan da masu za ka yi ba ni ga mai talla magani ba yi diga magana ko so bi na shugabancin Kwankwasiya sau biyu. Ai ga mutum Har wani sai ka ta mai diga da ni da wata diga da gwamnati.
Babu.
Kuma ni ne mutum da farko, ni mutum da farko a tutuna idan da na fara fita cewa Kwankwaso so bai kira gwamnati takarar gwamna duk Kano ni ne, ni ne, ni ne, ni ne, ni ne.
Ai ban sani ba.
Duk wanda ke Duk wanda ke zuwa yi to yanzu waɗansu 'yan garin.
Wallahi ban sani ba.
Ya cuci al'ummar jihar Kano, ya ɗauki haƙƙinmu na jihar Kano. A kullum idan na tuno da muka taro shi tun daga Zaria, tun daga Kaduna, al'umma suna yin tattaki a ƙasa har cikin garin jihar Kano. Idan na duba wannan haƙƙin, wannan haƙƙin, wai wannan akushin aka ɗauka aka kai wa su babu su Ganduje. Ina Allah wadare da wannan abu, ina Allah wadare da wannan abu. Kuma wallahi, wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, al'ummar jihar Kano ba za su yafe wa Abba, ba za su yafe masa ba. Kuma na samu labari shugaban jam'iyya wai na Doguwa, abun kunya, an mai riga, an mai wando, an mai sutura. Wai mutumin nan wai shi ne ɗan jam'iyya yake riƙewa. An bashi a lokacin da bai da kowa, an bashi a lokacin da bai da komai. In kwamishina ne, an masa a lokacin da bai da kowa, an mai a lokacin da bai da komai. Wai shi ne yake zuwa yau har ya samu bakin ya faɗawa ubanmu magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ne mun san in dai nema ake a samu maciya amana ko maciyin amana, mu da muke da yankin Tudun Wada Doguwa mun fi kowa sanin waye Umar Haruna Doguwa, domin mun biya mai kuɗin otal, mun biya mai kuɗin mota, mun biya mai kuɗin da zai ci da iyalansa a gida, ba gori muke masa ba. Mun biya masa. Kuma a yanzu nan ni a matsayina na state youth leader na option A na jihar Kano, bashi nake bin sa kuma bai biya da bai tuno magana da muka daga ni sai shi sai Allah a ɗakinsa. Daga ni sai shi sai Allah. Ya karɓe mun kuɗaɗe na, ya sake karɓe mun kuɗaɗe na, ya sake karɓe mun kuɗaɗe na. Ya ce idan Abba ya zama gwamna, mu ne matakin farko a Tudun Wada da Doguwa, mu ne list ɗin da zai fara fita wanda za a yi wa a Fatima a jihar Kano. Inda wanda za a faɗa, ni na gaya mai ya sani a gidansa, kuma a rana a gidansa da kwana muka yi maganganu da shi, muka yi maganganu da shi, ya rantse da Alkur'ani, ya ce daga ₦1 zuwa naira miliyan 200 in saka ta wannan harkar, shi kaɗai ya ishe ni, shi kaɗai ya ishe ni. Sai da aka kai munzulin da waya ta ma baya ɗauka, sai da aka waya ta baya ɗauka. Wai wannan azamun wai shi ne zai faɗa wa jagoran mu, jagora ne albarka magana. To muna nan muna tara shi shuru shuru, ba tsoro ba ne dama dalilin.